Hasken zuciya. Akwai wata yarinya mai suna Huda a wani ƙauye mai cike da kyawawan bishiyoyi da kwaruruka masu ƙyalli. Huda ta kasance tamkar haske a cikin jama'arta, ba wai don kyanta kawai ba, har da halinta na karamci da hikima.
Duk wanda ya san Huda sai ya ji yana son ta a rayuwarsa. Wata rana yayin da Huda take yawo a kusa da kogi, ta tarar da wani saurayi wanda ake kiransa da suna Faruk. Faruk wanda ya rasa hanya, kasancewar Faruk ɗan birni ne, baya fahimtar hanyar da take cikin dazuzzukan.
Huda, da tausayi a zuciyarta, ta taimaka masa. Tana nuna masa hanya tare da dariya mai kwantar da rai. A lokacin suka fara hira.
Suka gano cewa suna da buri wanda ya kama da za su iya kawo sauyi a rayuwar jama'a.
Bayan wannan haɗuwa, kowanne ya koma gida da zuciya cike da farin ciki.
Kwanaki suna ragewa, ranaku suna dosowa.
A lokacin bikin shekara-shekara na ƙauyen,
Faruku ya dawo cikin wannan ƙauye ya nemi izinin ganawa da Huda. A cikin taron jama'a a lokacin da kowa yake dariya da wasa.
Faruk ya durƙusa a gaban Huda, ya ce, "Huda, ke ce hasken zuciyata. Kin taimake ni lokacin da nake buƙata. Za ki yarda ki kasance tare da ni har abada?" Huda, da idanuwanta cike da hawaye na farin ciki, ta amsa da murya mai taushi.
Na amince Faruk, mu rayu tare, mu haskaka rayuwar juna.
Sai jama'a suka fashe da tafi da shewa. Wannan rana ta zama tarihi a ƙauyen.
Sannan kuma labarin soyayyarsu ya ci gaba da yawo a tsakanin mutane, manya da yara, har na tsawon shekaru.